Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku amsa tare da raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da maganganun da ya fito ya yi Allah ya isa da sauran dai tsitsineniya da ya yi a game da kuɗin da gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauka ta bawa 'yan maulidi masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama naira miliyan 70 don su gudanar da bukukuwan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka saba yi duk shekara. Wannan ce ta ja hankalin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ta sa ta kai ga Dr. Idris bai ji daɗi ba, inda ya fito ya yi wa'annan maganganu na Allah ya isa, Allah ya isa, shi bai yafe ba, tunda shi ma ɗan ƙasa ne kuma ɗan jihar Bauchi ne, baya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi bai yadda da maulidi ba, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, idan da haƙƙinsa a ciki shi dai bai yafe ba, a ranar kiyama sai Allah ya bi masa haƙƙinsa tunda shi baya maulidi, da sauran dai maganganu dai kala-kala da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ji yayi, da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi akan haka, wanda in Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi a ji irin maganganun da ya yi na Allah ya isa. Sannan kuma daga baya ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Suleiman Gambo, ya biyo baya da bashi amsa tare da raddi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yanzu gashi a wannan maulidin da ake, an ɗauki kuɗin mu wajen miliyan 70 aka ba su, da shanu, da shinkafa, a bidiya, a bidiya. To Allah ya isa. Ni dai kan ban yafe rabona ba. Wallahi ni ban yafe rabona ba. Wallahi ni ban yafe rabona ba. Wallahi ban yafe ba, ran tashin kiyama da ban kaso na. Wallahi ban yafe ba. Wanda ba karar na faɗa ban fa yafe ba. Domin kuɗin ƙasa, kuɗin ƙasa, kuɗin jiha namu ne, namu ne, muna da haƙƙi. Kuturu ne, makaho ne, yaro ne, tsoho ne, musulmi ne, ba musulmi ba, yana da haƙƙi, dukiyarsa ce. In aka aiwatar da ita da bai halatta ba, yana da haƙƙin ya ƙi yafewa a biya shi. Ran tashin kiyama kuma za a biya mu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Ba mu yadda da maulidi ba, balle mu yadda da kuɗin mu a ba su. Ba mu yadda da tafiya Senegal ba wajen bautan Inyasi, balle a ɗauki kuɗin mu a ba su, ba mu yadda ba. Ko ruwan sha fiyo wata akai wajen maulidi, in dai namu ne, ba mu yafe ba. Aqidar mu a fili take, ba ɓoyo ɓoyo. Wala ban ɓoye ba. Yawa, ba ɓoyo ɓoyo. Yawa. Ranar sallan Juma'a ba ɗauko ruwan sha aka kawo mana ba, amma kai wajen maulidi. Ranar ƙaramin sallan Idi, mu je mu cika ga sallan Idi a Qur'ani, ga shi a hadisi, ba a kawo ruwan sha ba, ba a kawo fiye wata ba, a kai wajen maulidi, taron bidi'a, haɗuwar mata da maza a wuri guda, ana waƙe-waƙe, ana shirka, ana rawa, ana kafurci, a kai musu abin taimako, ba mu yafe ba. Ba mu yafe ba. Ka ji da kyau, ba mu yafe ba. Kuma wallahi Allah sai ya kwato mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, Dr. Jaki yana magana. Dr. Jaki ya ce Allah ya isa, kuɗin da aka ɗauka miliyan 70 aka baiwa wanda suke yin maulidi, shi ke yin Allah ya isa. Sai ce saboda kuɗin ƙasa ne. To da ke shi jakin dai jaki ne. Su wanda suke maulidin su ba 'yan ƙasan ba ne? Su wanda suke yin maulidin su ba 'yan ƙasan ba ne? Kuɗin da ake ɗauka idan za a yi musabakan Alƙur'ani ake zuwa ake sayan motoci, kuma gwamnatin ce take badawa, kuɗin nawa ne ne? Kuɗin nawa ne ne? Idan za a yaye ɗalibai a makarantunku da kuke zuwa kuke gaya wa gwamnati suke ba ku gudumawa mai yawa a bikin yaye ɗalibai, kuɗin nawa ne ne? Me yasa mu ba mu taɓa fitowa mun yi Allah ya isa ba? Sai kai? A sai ni ban taɓa sani ba, sai yau na fahimci cewa ashe shi Dr. Jaki, la ilaha illallah, dole ku ta ganin shi a yanda kuke ganin shi.
Saboda hasada ce ta cika zuciyan. Hasada shegiya ce, Qur'ani shegiya ce hasada. Ka san a yan uwa, Allah da kanshi sai da ya gaya mana mu nemi tsari na irin su Dr. Jaki. Allah cewa wa min sharrin hasidin iza hasada. Ku nemi sharrin mai hasada yayin da ya nufin yin hasadan shi, ya nufi ya je ya hasada, to ku nemi tsari, saboda ba wani sharrin da ba zai faɗa wannan tsakani ba, ba abun da ba zai faɗa wannan tsakani ba. Saboda ku nemi tsari. To jama'a, muna neman tsari da irin su Dr. Jaki, muna neman tsari da irin su Dr. Jaki. Dr. Jaki, da kai da ragowar jakuna da karnuka yan kwikwiyo yan uwanka wahabiyawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, tafiyar mu ba za ku iya dishi ta ba. Ko gwamnati ta ba da miliyan 70 ko ba ta ba da miliyan 70 ba, za mu yi maulidi. Da can da muka fara suna bayarwa ne? Da can da ake maulidi suna bayarwa ne? Ba daga baya ne suke bayarwa ba? Ko an tambaye su ko ba tambaye su ba, kai akwai gwamnatin da suke cewa bugo waya suke yi suna tambaya, yaushe ne da Allah za yi wannan maulidi, da Allah a sanar da mu, saboda muna so mu ba da gudunmawa mu. Saboda haka maulidi sai dai bakin ciki ya kashe ka, a haka za ka kare. Shi yasa kake ta zaizayewa kamar kuɗin guzuri kake ta karewa. Haka zaka kuma haka zaka ci gaba, saboda hasada shege ta cika zuciya. Wai ku ne kuke so ku ringa yi wani ɗariƙa hasada? Miliyan 70 ɗin wa? Kai da kanka ka san abin da ake kashewa wannan maulidin ba magana miliyan 70 ake ba. Kai da kanka ka san abin da ake kashewa maulidin Maulana ba irin ba miliyan 70 ba ne. Ya fi ƙarfin miliyan 70. Miliyan 70 ɗin wa? Sun bayar kamar yadda ake ba kowa da kowa. Yau idan Christian za su yi taro, gwamnati ta ba su gudumawa. Musulmai idan za su yi taro, gwamnati za su ba ta gudumawa. Yan ɗariƙa idan za su yi taro, gwamnati za ta ba da gudumawa. Yan izala za su yi taro, gwamnati za su ba da gudumawa. Yan ahmadiyya, yan shi'a, yan tsantsa, yan kalakato, duk in za su yi taro, gwamnati dolenta ne, ya zama dole ta ba su. Tunda kamar yadda ka faɗa, gashi da kai da kanka ka bawa kanka amsa, amma baka sani ba. Kuɗin ai na ƙasa ne. To su wayen ƙasan? Su wayen ƙasan? Mu sassaƙo ma ka je ka yi? Ba mu ne yan ƙasan ba? To an ba mu aikin banza, aikin wofi. Wallahi tallahi in ka je lahira ba kai ƙarshe ma wannan sai dai ka ci bugun banza, dukan banza za ka ci. Baka yafe ba, dan baka yafe sai me? Dan baka yafe ba zai hana a ba da abin da ake barwa ne? Dan baka yafe ba kai din banza, kai din wofi.
To ‘yan uwa, amsa kenan tare da raddi aka saurara daga bakin Sheikh Suleiman Sheikh Gambo, wanda ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon Allah ya isa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi ga gwamnatin jihar Bauchi, a dalilin saboda gwamnatin jihar Bauchi ta ba wa masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Bauchi gudunmawar kuɗi har naira miliyan 70 a gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ce ta sa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa, ya ga fa shi fa ba zai iya haƙura ba, Allah ya isa, saboda shi yana ganin cewa shi ma ɗan asalin jihar Bauchi ne, yana da haƙƙi da dukiyar jihar Bauchi. Amma sai dai magana ta gaskiya, kamar sanda yacca Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa, ai ba iya su Dr. Idris Dutsen Tanshi kaɗai ne suke da haƙƙi a jihar Bauchi ba, hatta 'yan ɗariƙu ma da sauran duk masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da haƙƙi. Dan an ba 'yan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama naira miliyan 70, to ai bata tsaya a nan ba. Idan 'yan izala za su yi wa'azin ƙasa, ai ana ba su tallafi. Idan 'yan izala za su yi karatun sauka, za su yi murnar saukar karatun Alkur'ani ta ɗalibansu, nan ma gwamnati tana ba su tallafi. To idan haka ne, ai an yi dubayi dubayi, an yi raba daidai kenan. Ni a gani na da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bai fito ya yi wannan abin batun da shi ma zagaye zai iya biyowa ta kansa. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.